Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Jama'a masu kalamu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraron kwa da wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su ayo innan Talata, muna 5 ga watan Zulhajji, hijira fiyan halitta daga Maka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da ranar 11 ga watan Yuni, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku da cewa a yau ina ne ministan da ke kula da sha'anin kiwon lafiyar al'umma, kwararre kan sha'anin kiwon lafiya, Kanal Manjo Garba Hakimi, tare da ministar ke kula da sha'anin ilimi a wannan kasa ta ta Nijar, Madam Elizabeth Sharif, suka kasance a wajen wani babban taro da aka shirya wa ɗalibai 'yan makaranta masu fama da nakasa. Wannan kuma albarkacin ranar 16 ga watan Yuni, ranar da aka ware wa ilahirin ɗalibai na wato nahiyar Afirka, biyo bayan wasu ɗalibai na ƙasar wato Afirka ta Kudu a birnin Soweto da suka fito domin gudanar da jerin gwano domin fafutukar neman 'yancin kansu, wanda a nan ne aka rasa rayuka. Aka haka ne aka ware ranar 16 ga watan Yunin kowace shekara da zumuwar wato yara ƙanana, musamman ma akan gwagwarmayar neman 'yancin su, akan ci gaba da ilimin su. Akan haka ne abokin aikin mu Alhaji Abubakar Bizo ya haɗa mana rahoto dangane da wannan zaman taron da aka shirya wa ɗalibai masu fama da nakasa a nan babban birnin Yamai.
A kowace ranar 16 ga watan Yuni ne ake gudanar da shagulgullan ita wannan sallah ta ƙoƙarin kiyaye haƙoƙin yaren nahiyar Afirka. An so mu gudanar da shagulgullan sallar ne a shekara ta 1991, bayan da tun a shekara ta 1976 yara matasan nan suka fito a birnin Soweto na ƙasar wato Afirka ta Kudu domin kwato haƙoƙinsu, inda aka yi kashe-kashe a kai. Dangance da haka, Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta keɓe wannan rana domin yara saboda a tuna da haƙoƙinsu kuma a kiyaye su. A nan Nijar, a kowane lokaci gwamnati tsaye take domin tabbatar da hakan, kamar yadda ministan da yake kula da ƙoshin lahiyar al'umma da kuma wato rayuwar al'umma cikin kyakkyawan yanayi, Colonel Major Garba Hakimi, ya bayyana a cikin jawabinsa, inda ya ce hakika gwamnatin Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauki matakai da dama domin kula da haƙoƙin yara, hasali ma ƙoƙarin yin daidaito a cikin ba da ilimi da horo zuwa ga yara na Nijar baki ɗaya, ta yadda har da yara waɗanda ke fama da naƙasa za su iya su samu kyakkyawar kula a cikin yanayi mai kyau, su samu ilimi, su samu horo, ta yadda su ma za su kawo tasu gudunmuwa a cikin sha'anin ginin ƙasa. Daga nata ɓangare, ministan da ke kula da sha'anin ilimi, Dr. Elizabeth Sharif, ta bayyana cewa taken da aka riƙe a wannan shekara ta bana take ne wanda zai ba da dama sosai ga magabata na ƙasa da su tashi tsaye su kirkiro da tsari wanda ya dace, wanda zai taimakawa a cikin makarantunmu baki ɗaya yara su samu ilimi a cikin kyakkyawan yanayi tare da mutunta juna da girmama kowa da kowa. Daga nasa ɓangare, wakilin gwamnan jihar Yamai ya yi farin ciki matuƙa ganin irin yadda aka riƙe wannan jiha domin gudanar da shagulgulan wannan sallah a ciki, da kuma irin yadda wato gwamnatin take iya ƙoƙari wajen kula da ilimi da horo na yara na ƙasar nan baki ɗaya.
Daga nasu waje, jami'an tsaro na kowane bangarori a nan babban birnin Yamai aka shirya musu wani zaman taro na bayar da horo tare da kara musu sani kan mahimmancin aikinsu. Zaman taron na kwanaki 2, wanda a yau ina ne aka buɗe shi a hukumance, ya samu halartar gwamnan jihar birnin Yamai, Janar Birgediya Asman Abdu Haruna, da babban kwamanda na jami'an tsaro ɓangaren jandarma, wato Kanal Manjo Abdullahi Karimu Hima, wanda suka kasance gaban wato wayannan jami'an tsaro domin bayyana musu muhimmancin aikin su, musamman ma akan maudu'in da aka ɗauka na sanin ka'idodin aiki. Wanda mahalarta wannan zaman taron da yake fatan ganin cewa yayin wannan zaman taron za su samu ƙara wayewa kan muhimmancin aikin su. Gwamna Janar Brigadier Asuman Abda Haruna ya yi musu fatan ganin cewa sun samu cikakken horo yayin wannan zaman taron na kwanaki 2, yayin da ya gargaɗe su da kowane ya san zaman da ya kawo shi a wannan zaman taron, kuma yana musu fata Allah Ubangiji ya sa akan wato wannan.
Zaman taron cikin ƙoshin lahiya, yayin da ko shi ma daga nashi waje babban kwamanda na jami'an tsaro ɓangaren jandarma, Kanal Manjo Abdullahi Karimu Hima, ya yi fata alkhairi tare da bayyana farin cikin gwamnatin shugaban kasa kuma shugaban majalisar ceton kasa CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, tare da dukkanin wato mambobin gwamnatin sa akan wannan fasaha da aka yi na ware wa'annan kwanaki 2 domin ƙara fasaha da sanin makamar aiki zuwa ga wa'annan jami'an tsaro na kowane bangarori. Idan mun je a jihar Agadez, musamman ma a garin Tilmiya, inda aka kawo ƙarshen karatu na Alkur'ani mai girma na kwanaki 40 da aka ware ana karanta wannan karatu na Alkur'ani. Idan mun je a jihar Agadez, musamman ma a garin Tilmiya, inda aka kawo ƙarshen karatu na Alkur'ani mai girma na kwanaki 40 mai taken Tahajara da malamai magada annabawa ke shiryawa da zumuwar roƙon Allah maɗaukacin sarki da ya kawo kwanciyar hankali da aminci da salama da wadata da kuma damana mai kyau a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Yayin ruhe wannan karatu na Alkur'ani mai girma ya samu halartar Hamid Algabid, tsohon magatakarda na ƙungiyar OCI, da wato prefe ko kuma shugaban gundumar Ifirwan, da mai martaba sarkin Abzin Umaru Ibrahim Umaru. Abokan aikin mu da suka halarci wannan zama na karatu na Alkur'ani mai girma, musamman ruhewarsa, sun saurari jawabai daban-daban daga magabata na bariki da ma na gargajiya, tare da bayyana godiyarsu zuwa ga dukkanin malaman da suka tsara wannan karatu na Alkur'ani mai girma a tsawon kwanaki 40, da fatan Allah Ubangiji ya karɓa kuma ya kara tabbatar da kwanciyar hankali da tsaro da aminci a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Bayan haka ne abokan aikin mu da suka halarci wannan ruhewar karatu na Alkur'ani mai girma a wannan garin sun shi mana karin bayani ta bakin mai martaba sarkin Abzin, ga abin da yake cewa.
Muna kai ma Allah godiya da ya kawo mu wannan rana domin rufe karatu na tahajira wanda aka yi ga wannan gari mai albarka na Cimiya. Mun zo tare da préfet na département kin Iferouane domin mu kawo goyon baya da gaisuwa ta shugaban kasa, shugaban CNSP, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da shugaban gwamnati mai girma Muhammad Lamine Zeine, da minista na ƙasa, minista na cikin gida, General de Brigade Muhammad Tumba, da gwamnan jiha wanda Allah bai ba ikon harta wannan taro mai albarka. Suna kai sahihi godiya su ga duka malamai na Ayir wanda suka gamu a wannan tsawon kwana 40 domin roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kare ƙasarmu da shugabanninta, kuma ya ba ƙasarmu da mana mai albarka da abin da wannan damana za ta tanada. Muna kai godiya ga duk al'umma na Abzin wanda suka kawo goyon bayan su ga malamanmu domin wannan karatu a yi shi lahiya, a shi lahiya. Godiya ga duk waɗanda suka kawo masan da shuni, suka tallafin su ga malamanmu domin a yi wannan sabga lahiya, a ƙara lahiya. A ƙarshe muna fata Allah Ubangijin ya sa duk wanda ya halarta wannan wurin ya kai shi cikin iyalin shi lahiya, kuma ya ba mu damana mai albarka.
Da yake muna cikin watan Zulhajji, wanda a kwanakin shi na 10 na ƙarshe musulmai kan gudanar da wato hadiya ko kuma layya da zumuwar wato sadaukar da kai don neman lada zuwa ga Allah maɗaukacin sarki da yin koyi zuwa ga wato Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail, wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umarci al'ummarsa da su riƙa yi, musamman ma ga wanda Allah ya ba shi halin yi. Akan haka ne a yau ina abokin aikin mu Alhaji Abakar Bizo ya tattauna da Ustaz Ismail na Anasi domin jin karin bayani ta bakinsa kowace irin dabba ce musulmi ya kamata ya yi layya da ita. Ga abin da Ustaz ke cewa.
Dabbar da ta fifita wadda ta fi shine rago, domin shine aka ba Ibrahim alaihi salam, kuma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To rago an so manzon an ce ragon da ya fi wanda ya fifito shine ragon da ke da baki ga baki, kuma kunnuwan shi, idanun shi kuma akwai baki, kuma ƙawahuwansa wato su ma babbaku. Ba wai an ce dole sai wannan wannan inda a samu haka kuma ana da halin, to in ana iya da shi ta kamaci a yi, amma an ba a yi ba, duk da kowace dabba aka yi wannan laye ta yi, Allah karɓa. Abin da ake ni, Allah ba ruwan shi da ka sai rago na 'yan miliyon ko na san mil, wannan ba shi Allah ke hangowa ba. A'a, da ka sai ragon 'yan miliyon don mutane su ce ka sai ragon 'yan miliyon ko san mil ko katsan mil, da wanda ya sai ragon karan san mil ko san kant mil dan Allah, to Allah subhanahu wataala ya yarda da wannan layyar da wanda ya na cika 40. Wannan ne kayan shi ne don mutane su hidi, kuma ta sun hidi, kaga ya zama riya, Allah ba zai ba da lada ba. To saboda haka ashe Kullum dai abin da ta kamace in mutum zaniya ya yi niyyar yin layya don ya samo yarda Allah subhanahu wataala, kuma ya yi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ce akwai kamar rago mai wanda ke dangashi, ko rago wanda aka yanke makunya a guda, ko rago wanda aka dandake. Wasu malamai sun ce baya. Na ji wani malami daga baya ce rago dandakakke ya ma daɗin nama. Rago dandakakken ma ya ce ana layya da rago dandakakke. Na ji wani malamin da ya ce hakan ga. Eh to, amma kuma ba so ka yi layya da rago ba, kai ko daga nan shi ka san ragon nan ba ya lahiya, ba ya da mai, ya wahala, ba kitse. Shi ma wannan an ana iya samun wani rago a tai a yi, amma a bar wannan ɗin. Eh, amma duk ragon da mutum ka san iya abin da kake da shi na hali kuma kana yin shi ne saboda Allah, to wannan a bar mu Allah kayansa, Allah shine yake ba da lada. Wannan wata ɗabi'a ce wadda muka ɗauka, wanda misali in mutum kana da mace biyu ko uku, dole sai ka sai ma kowace rago. Ba inda shari'a ta ce haka na. Manzo Allah yanka rago ɗaya shi a umma ma dan al'umma ne gaba ɗaya. Eh to, amma yanzu muna da wata ɗabi'a wadda in kana da mace biyu, mace uku, a dole sai ka sai ma kowace rago. In ba haka nan ba wani ɗan tashi tashi hankali ne. To wannan ba inda shari'a ta ce ka haka nan. Kana a yankan rago ɗaya ka yanka ma. Akwai kuma wata dubara da mata ke yi. Akwai wasu matan da shi wannan layya ba an ce sai mai gida ba, a'a, duk musulmi wanda ke da hali ta hau kansa. Duk musulmi, mace ce ko namiji, yaro ne ko babba, in dai musulmi ne yana da halin a yi yayi layya din. Eh to, amma za ka gani wasu mata suna da halin su sai nasu rago. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma sahabbai ai wannan lada, sai suka ce to me za mu samu ya rasulullahi na lada? Ya ce kowane gashin rago wanda ka yanka za a ɗauka shi kamar lada ce za a zuba ma cikin aikinka na lahira. To ku mata ai kuma kuna son wannan ladan, amma macen tana da abin halin, tana da ikon ta yanka ma kanta rago, sai ta yanka ma kanta rago, tana jiran miji ya sai mata rago. Kaga wannan in kuma ba shi da shi, kaga taimaka kanta asara, tunda ita tana iya ta sai kanta. Amma da yake wata ɗabi'a ce da muke wadda musulunci bai ce ba, za ka ganin mace tana da hali sai ta ki sai kanta rago. Ai ko da mijinki ya sai miki rago, ki sa kuɗin ki muna ke ma ki saye. Wannan kamata yi mata mu su gane wannan ne haka. Eh.
To madalla masu kalamar sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin mu na yau, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Alhaji Abakar Bizo da ya tsara wannan shirin, Hajara ta haɗa hotunan, ni kuma na gabatar Abdulrahman Malam Sidi Jibala da bage nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sada mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel shi muka akwai labarin ku na sashen Zabarmanci tare da Hajja Maryam Abdu. Assalamu alaikum.